Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Abin da nake ta hankoro da tunanin zan samu, gashi nan na dawo fankan fayau, babu ko sisi, ba suturu, sai dakon masifu iri-iri da ciwuka. A daidai lokacin likita ya shigo ya ce, "Subhanallahi, ki daina kuka da motsi mai ƙarfi saboda ciwukan da ke jikinki." Murja ta zuba masa ido amma bata fasa kukan ba. Ya nemi kujera ya zauna a bakin gadon yana cewa, "Akwai karaya a hannunki, ga kuma illar da aka yi miki, domin an ci mutuncinki sosai ta yadda da ƙyar muka iya shawo kan abun. An yi miki ɗinki ya kai biyar, don haka dole ki yi taka tsantsan idan kina son ki ci gaba da amfani." Masifar da take ji ta san arina, ashe ba azaba ta sha ƙanƙanuwa ba. Likitan ya ci gaba da cewa, "Waɗanda suka kawo ki sun yi mana bayanin 'yan fashi ne suka ritsa ku har suka yi miki wannan fyaɗen na rashin imani. Sun tafi sun ce idan kin farka sai ki yi bayanin inda 'yan uwanki ko mijinki suke, sai a neme su, domin dole ana buƙatar mai kula da ke a halin da kike ciki." Ta rantsa ido cikin jin azaba da hawaye shaɓe-shaɓe ta ce, "Na gode muku gaba ɗaya, amma likita, kana ganin zan moru kuwa?" Ya ce, "Insha Allahu, in dai kin bi kin kuma kiyaye ƙa'idojin, amma yanzu sai ki ba da ko lambar 'yan uwanki ne a sanar da su." Ita bata haddace lambar kowa ba illa ta Safina da Najib da Maimuna, don haka ta karanto masa ta Safina. Sai dai da ya buga aka ce a kashe take. Sai ta karanta masa ta Maimuna, ita ce aka yi ta kira har sau uku ba a ɗauka ba, sai a na huɗun ne ta ɗauka. Suka gaisa, sai ya miƙa wa Murja wayar. Muryarta a shaƙe ta ce, "Maimuna, Murja ce." Maimuna ta ce, "A'a, amarya baki da kirki, gaba ɗaya amarci ya ɓoye ki, kin kama kin kashe waya, kwata-kwata ba a samun ki. Ashe za ki iya mantawa da mu, gashi a wannan lokacin ne muke da buƙatar ki. Wallahi cikin satin nan nake shirin in zo Lagos ɗin gurin ki." Hawaye ya zubo wa Murja ta ce, "Saurare ni Maimuna, wannan ba lokacin doguwar magana ba ne a waya. Yanzu haka ina Kano a wani asibiti da ko sunansa ban sani ba, domin an kawo ni bana cikin hayyacina ne. Ga likitan da ya taimaka min zai yi miki bayani." Maimuna ta zabga salati ta ce, "Garin yaya, me ya same ki?" Murja ta fashe da kuka ta miƙa wa likitan waya, ya yi mata bayanin, ta ce, "To ga ta nan zuwa yanzu." Cikin minti 20 Maimuna ta bayyana a asibitin. Murja na ganin shigowarta ta sake rushewa da kuka tana cewa, "Maimuna, zo ki ga yadda rayuwa ta yi da ni, kalli yadda na koma, haƙƙin Kabir da na iyayena ya kusa hallaka ni." Maimuna ta zauna a rikice tana cewa, "Murja, kin jefa ni a cikin ruɗani, ki min bayanin abin da ya faru, ina Alhaji Jibril ɗin ne na ganki haka a wujigace?" Da ƙyar ta rarrashe ta, ta saurara da kukanta. Ta zayyana mata duk abin da ya faru. Maimuna ta zabura ta miƙe, hannu a ƙirji a tsorace ta ce, "Alhaji Jibril ɗan mafiya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin sani ya fi dare duhu. Murja, Allah ya soke da rayuwa. Abin da muke ta jinsa a wasu guraren shine ya faru da ke, amma Alhaji Jibril ya tabbata tsinanne. A haka kamar mutumin arziki." Murja dai kuka take. Maimuna ta koma ta zauna tana duban yadda Murja ta ƙare. Ta yi wani irin baƙi, sai idanu kamar mujiya, hatta da kayan jikinta sun yi dukun-dukun. Ta ce, "Lallai Murja, kin tsallake rijiya da baya, kuma kin gamu da bala'i, ga karaya a hannu, kuma don rashin imani a ce maza biyar su yi miki fyaɗe, ke kaɗai ranki." Mai likita ya ce? Murja ta jijjiga kai ta ce, "Maimuna, sai yadda ta yiwu. Ni dai na san tawa ta ƙare, bala'in da nake ji a jikina, na san na tashi daga aiki, sai dai kawai in koma in gyara rayuwata. In roƙi gafarar Umma da Kabir da ma sauran da na baƙantawa, in ya so in ƙarashe rayuwata a gidanmu. Dama an gaya min ba wanda bai gayan ba, amma shaiɗan yana yi min mummunar huɗuba da tunanin zan yi rayuwa yadda na so, alhali na fito da fushin iyayena." Sai ta sake rushewa da kuka, "Wallahi na gane kurena." Maimuna ma ta fara nata gursheƙen kukan, wanda ita ma a 'yan kwanakin nan shine abincinta, cewa take, "Ni ma da laifina Murja, na taimaka wajen ingiza ki ki saɓa wa mijinki da iyayenki.
Gashi ni ma daga fitowata na haɗu da gagarumar matsala. Murja ta zuba mata ido a razana ta ce, wace irin matsala kuma? Maimuna ta goge hawayen da ke zubo mata da ba su fasa ci gaba da zuba ba ta ce, tun da muka rabu da Abban Walid a dalilin auren nan naki da na zo Lagos ba tare da ya bar ni ba, na koma gida na tarar da tsangama kawai, sai na dawo gun Safina. Murja, ko idda ban kammala ba na haɗu da wani Alhaji Buba mai kuɗi, ya rinƙa sakar min kuɗi, tuni na sallama masa kaina. Ta sake fashewa da kuka tana cewa, ashe tsinanne cutar AIDS gare shi ban sani ba. Sai da muka kwashe watanni abokinsa ke gayan hankali na a tashi muka je asibiti ni da Safina aka tabbatar na gamu da ita. Murja ta kwalalo ido a tsorace. Maimuna, kina nufin kina da ƙanjamau? Maimuna ta gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, ni na san ban fara barikin a sa'a ba. Karon farko an goga min bala'i nan take na suma da aka sanar min. Bayan na farfaɗo na ci gaba da kuka cikin tsananin tashin hankali da nadama. Alhaji Buba ya gudu, duk masu son mu'amala da ni suka gudu. Safina ma sai ta fara canja min tunda aka ce ina da AIDS. Abinci na daban, makwanci ta ce in dawo falo, hatta soso da sabulu, kwanukan da zan ci abinci. Duk da likita ya bayyana mata ba a ɗaukar ta ta hakan, sai ta mu'amalar saduwa ko jini ya haɗu da jini ta hanyar yankewa da wuƙa ko reza ko aski in jinin ya shafa mara ita ya yi amfani da shi zai iya ɗauka. Ƙarshe dai Safina sai ta shirya tafiya ita da saurayinta zuwa Dubai, wai za ta yi masa rakiya. Ta ce min kulle gidan za ta yi, ya kamata in koma gidanmu. Na shiga tashin hankali sosai, na rinƙa kuka, amma Safina ba ta tausaya min ba. Ta san ko na je gida ba za su karɓe ni ba yadda na guje su, amma da na ga cewa da gaske Safina take, tilas na haɗa kayana cikin tsananin nadama na roƙi alfarmar ta raka ni. A nan ta amince don na lura so kawai take ta rabu da ni. Ita ce ta raka ni gidanmu, amma fafir suka ƙi amsata. Mahaifiyata ma ta ce babu ruwanta da ni, sai da na je na kwaso cuta zan dawo. Ta rinƙa kuka, ni ma ina yi. Da ƙyar sai da aka taru sannan ta amince ta karɓe ni, amma har zuwa yanzu a raɓe nake a gidan, kuma ga tsangwama, kuma an ware min komai nawa. Ina zuwa asibiti karɓar magani. Safina kuwa tun da ta tafi ban sake jin labarinta ba. Ina tsammani ma sake layi ta yi. Murja wadda tsoro ita ma ya cika ta, ta rutsawa Maimuna ido, ita ma sai a lokacin ta ga ramarta da duhun da ta yi, amma dai a haka ba za a taɓa cewa tana da ƙanjamau ba. Dole ta binne tsoronta kada ita ma ta gane tana gudunta. Ta rantsa ido ta buɗe tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ne duk wanda ya zaɓi duniya da jin daɗinta ya kuma zamto abokin shaiɗan, ƙarshenta nadama ce. Sabawa iyaye ba ƙaramin kuskure ba ne wanda cikin ƙanƙanin lokaci Allah yake sakayya. Yau ga su kowace na fuskantar sakamakon abin da ta aikata. Tana zubar da hawaye ta ce, gaskiya na tausaya miki Maimuna, Safina kuma bata kyauta ba, ai rayuwa ce, ita ma da sannu za ta girbi ta shukar. Ni yanzu taimakon da za ki yi min guda ɗaya ne Maimuna, ki je gidanmu ki roƙar min gafarar Umma, ki sanar da ita halin da nake ciki, ko za ta zo ta yi jinyata cikin jin ƙai irin na uwa. Duk da cewa na munana mata, na san ko Umma bata zo ba, Sumayya za ta zo idan ba ta yi aure ba. Maimuna ta ce, to ba matsala, bari na je ma yanzu. Da ƙyar Maimuna ta gane gidan saboda irin sauyawar da ya yi. Gini ƙato na alfarma har da bene, ya sha fenti da ƙaton gate. Sai da ta yi tambaya aka tabbatar mata nan ne gidan. Cikin alajabi ta shiga tana mamakin abin da ya sauya musu rayuwa haka. Hajiya Umma na kwance a kan doguwar kujera tana kallo a kan ƙatuwar plasma da aka manna mata a bango. Falo ya yi kyau, ya sha kujeru, labulaye da kafet. Tana sanye cikin sabuwar atamfa, ta yi wani fes da ita. Gefenta wata yarinya ce a kan kujera kamar dai 'yar aiki ce, idan ta yi la'akari da shigarta da tsagun da suka bata mata fuska. Ta yi sallama, Umma ta amsa da fara'a game da tashi zaune tana kallon Maimuna kallon sani, amma ta mance inda ta santa. Maimuna ta zauna a kafet tana gaida ta. Umma ta amsa game da cewa, haba, ki hau kujera mana. Maimuna ta ki, sai cewa ta yi, Umma, kin gane ni kuwa? Ta girgiza kai cikin fara'a, wallahi na mance duk da na yi miki kallon sani. Maimuna ta ce, Maimuna ce kawar Murja. A take annurinta ya ɓace, ta gimtsa fuska lokacin da ta gano wace ce, ta ce, to lafiya? Maimuna ta sunkuyar da kai.
Wallahi Hajiya, Murja ce ta turo ni, tana gadon asibiti cikin wani irin yanayi na tsallake rijiya da baya, kuma ta gamu da bala'i iri-iri bayan barin ta gida, wanda mun tabbatar fushinki ne. Shine ta ce in zo in roƙi afuwarki ki taimaka. A fusace Umma ta ɗaga mata hannu. Wai wace Murja kike ta bayani a kai ne? Maimuna ta ce, Umma, Murja dai ‘yarki. Umma ta girgiza kai da sauri. Ni sam ba ni da wata ɗiya Murja, idan ma akwai ta tuni na cire ta a jerin ‘ya'yana. Saboda haka maza ki tashi ki ɓace min da gani. Maimuna za ta yi magana, Umma ta miƙe tsaye a fusace ta ce, kin ga hanya nan, Maimuna kike kowa? Tun kafin in ci mutuncinki ki fice. Kuma wallahi tallahi kika sake dawowa sai na sa kin yi nadama. Ta sake buga mata tsawa. Fice maza. A tsorace Maimuna ta miƙe ta zo da takalma cikin al'ajabin irin wannan fushi da faɗan, don bata santa da faɗa irin haka ba. Har soro ta rakota, ko in ce farfajiya madaidaiciya. Tana fita Umma ta buga ƙofar ta rufe da ƙarfi, wanda har ya tsorata Maimuna. Sanda Maimuna ta dawo Murja na barci, saboda bayan fitarta sumbatu ta soma, ciwukan suka taso mata, tana kuka. Likitan ne ya yi ta faɗa da cewa akan me kin san kina da ciwuka da ɗinki za ki rinƙa magana da koke-koke bayan na yi miki gargaɗi, dole ki dawo da ciwo ɗanye, kuma muddin baki daina ba za ki samu matsala, don za su kwance kuma dole a sake wani aikin. Kuma kin san azabar da kika sha a wancan, har su ma sai da kika yi. Ita dai babu bakin, hannu ɗaya mai lafiyar take juyawa da kuma kanta. Tilas ya yi mata allurar barci da rage raɗaɗin. Don haka kusan wuni guda Maimuna na zaune ga yunwa, sai dab da magariba ta farka. Ta jima ba ta dawo nutsuwarta, da ƙyar take magana. Take wa Maimuna bayanin abin da ya faru, kuma likita ya hana ta yawan magana. Maimuna ta ce, gaskiya Murja, na ga abin da ya bani mamaki. Gabaki ɗaya gidanku ya zama na 'yan gayu, har da gate ciki, kujeru, kafet, labulaye, komai sabo, ga katuwar plasma. Umma na ta kallo, ita kanta Umma ta sauya. Murja ta tsura wa Maimuna ido cikin al'ajabi ta ce, wai da gaske kike? Maimuna ta ce, wallahi tallahi da gaske nake, ban gane gidan ba ma sai da na yi tambaya, kuma ban yarda gidanku ba ne sai da na shiga na ga Umma. Murja da mamaki ya ishi kwanyarta ta ce, to ya aka yi haka, ko yaya Abdulaziz ne ya yi kuɗi? Maimuna ta ce, ina na sani, fata-fata Umma ta koro ni har waje, ta rantse na sake zuwa sai na yi nadama. A nan ta juye mata komai, hawaye kawai Murja ke kwararwa don ba ta so ta yi kuka mai sauti. Ta kasa cewa komai don dama ta san cewa da wuya Umma ta saurari batunta. Sai zuwa can ta ce, ina Sumayya fa, kin ganta? Maimuna ta ce, a'a, sai wata yarinya ina zaton mai aiki ce. Murja ta sake yin shiru. To ko Sumayya ta yi aure ne, ko mijinta Imam ne ya gyara musu gidan har da mai aiki, amma ba ta da amsar wannan. Sai ta kifa kanta a filo tana ci gaba da zubar da hawaye. Ta shiga ukunta ita kam, ina za ta kama, ga ta kwance a gadon asibiti cikin jinya mai wuyar sha'ani, amma babu mai kula da ita. Maimuna ta ce, ni ma kin ga lallaɓawa nake a gidanmu, da sai in zauna a gunki, to amma ba zai yiwu ba. Murja ta ce, a'a babu komai Maimuna, don ita kanta tsakani da Allah tsoron shishigewa Maimuna take, gani take kamar za ta iya ɗaukar cutar. Maimuna, na gode, ko ma me ya same ni, ni na jawo kaina. Maimuna ta ce, amma akwai kuɗi a hannuna 20,000 da Alhaji wan babana ya bani, da yake mai kuɗi ne kuma ba a ƙasan nan yake zaune ba, da zai tafi ya bani. To ina samun abinci da 'yan buƙatu, bai fi 2,000 na taɓa a ciki ba. Zan kawo na ba likitan tunda kin ce ba a bashi komai ba. Tunda aka kawo ki, in ya so a ciki ya rinƙa siya miki abin da za ki ci da magani har ki warke, sai mu jarraba sake zuwa gun Umma. Wataƙila ganin ke sa ta sako daga fushin, ni kuma zan rinƙa zuwa lokaci-lokaci. Murja ta ji daɗi sosai da wannan kuɗin, ta ce, na gode ƙwarai Maimuna, kin taimaka min wallahi, ba don kirkin likitan nan ba, wallahi ba zai saurare ni ba. Amma cewa yayi zai yi min komai a aljihunsa, idan iyayena suka zo sai su bashi. Bai san cewa ni ɗin bani da gatan kowa ba. Ina zaton da ya san wace ce ni ma da ba lallai ya taimaka min ba. Maimuna ta ce, kin ga kuwa bashi waɗannan kuɗin zai sa ya ji daɗi. Da haka Maimuna ta yi wa Murja sallama ta tafi. Washe gari kuwa ta zo misalin 11 na safe, ta tarar dokto yana duba ta.
Bayan ya gama suka gaisa, ta ciro 18,000 ta damƙa masa, ta yi masa bayani. Murja na taya ta sun dai ɓoye wani abin. Ya janjana al'amarin amma ya ce babu komai, zai kula da ita, amma wai abin dole sai da mace don lalurar na buƙatar kulawa, amma zai san yadda zai yi. Maimuna ma ta ce za ta rinƙa leƙowa. Ranar bata jima ba ta koma gida. Murjana ta mata godiya duk da cewa duk abin da ya faru da ita akwai sa hannun Maimuna, amma wannan taimakon da ta yi mata ya goge laifinta. Satin Murja 3 ta warke, duk da cewa dai ba garau ba. An yi sa'a ɗinkunan sun yi kyau, sai dai kiyayewa kariyar da ke hannunta ma an yi sa'a ɗaurin ya yi kyau, an kwance amma an sake ɗaurewa ranar da ta cika sati 3. Ranar ya sallame tare da shawarwari masu yawa, ya ce kuma ta je abin da ya yi mata ya yi domin Allah. Ita da Maimuna suka yi ta godiya suka fito suka hau a daidaita sahu zuwa gidansu. Ana sauke su a ƙofar gidan, jikin Murja ya fara rawa, ga tsoro ga mamaki. Sai yanzu ta gaskata maganar Maimuna, yanzu wannan gidansu ne ya koma haka. Ƙofar a buɗe take, don haka suka shiga da sallama. Umman ce durƙushe a bakin famfo tana alwala, da alama sallar walaha za ta yi don lokacin bai fi 11 safe ba. Umma ta ɗago kai da sauri tana amsawa, sai dai ba ta iya ƙarasa amsawa ba. Ta gane su wane ne. Ke ban yi miki gargaɗi da sake dawo min gida ba? Umma ta faɗa tana nuna Maimuna da yatsa. Lokaci ɗaya ta shanya mamaki da al'ajabin wai wannan Murja ce ta koma kamar mabaraciya. Gabaki ɗaya suka zube akan gwiwoyinsu, tuni Murja ta fara kuka. Maimuna ta ce, don Allah Umma ki yi haƙuri, daga asibiti muke an sallamo Murja, duba ki ga yadda ta koma, wallahi ta yi nadama. Tana direwa Murja ta ɗora. Umma, haƙiƙa na tafka babban kuskure a rayuwata wanda cikin ƙanƙanin lokaci na ga ƙarshe na. Allah ya nuna iyakata, amma don girman Allah ki yafe min ko na samu sassauci. Umma, ke mahaifiyata ce har abada, kuma duk duniya bani da kamar ki. Ki kalli yadda duniya ta maida ni, wallahi Umma ina cikin uƙuba, ki yafe min ko zan sami salama. Kuma yanzu a shirye nake na yi miki biyayya har ƙarshen rayuwata. Umma ta ɗaga mata hannu rai a ɓace, ba na ko son in buɗe ido in kalle ki Murja, saboda tsananin duhunki da nake gani. Tuni na manta cewa ina da ‘ya Murja a duniya. Na sallama wa duniya ke sallamawa ta har abada, saboda haka ki tashi ki fice min a gida, ba zan taɓa sauraron ki ba. Murja na guri sheƙin kuka ta ce, ki ji ƙaina Umma, ki yi min sutura, ni ‘yarki ce, ki duba halin da nake ciki. Umma a fusace ta ce, kamar yadda kika tsiraita ni a idon duniya shine kike so in suturta ki, to har abada baki da wannan alfarma a gona. Ga kinan ga waɗanda suka zuga ki, ki je su ci gaba da suturta ki. Na yi nadamar haihuwar ‘yar da za ta saka ni kuka ta jefa ni cikin baƙin ciki da damuwa. Ba na son sake sauraron ki, ki tashi ki fice min, idan ba haka ba wallahi zan nakasa ki. Murja ta zube gaba ɗaya tana kuka. Sai kawai Umma ta faɗa kicin ta ɗauko wata ƙatuwar taɓarya ta yo kansu. Ba shiri suka rugo a guje suka fice, ta bi su har waje ta rufo ƙofarta ta dawo tana haki. Sallar da ba ta yi ba kenan ta zube a falo. Murja ta zube a ƙofar gidan tana ta rusa kuka kamar mahaukaciya. Da ƙyar Maimuna ta lallashe ta, ta tashi don jama'a har an fara taruwa, wasu sun gane ta wasu kuma ba su gane ta ba. Suna tafiya tana kuka ta ce, na san Sumayya ta yi aure amma ban san gidanta ba, mu je gidan Yaya Abdulaziz ko shi zai taimake ni, duk da cewa shi ya fi Umma zafi ma, ina matuƙar tsoron haɗuwata da shi. Maimuna ta ce, mu je ɗin dai ko za mu dace. Nan suka hau a daidaita sahu suka tafi, cikin 'yan mintuna suka iso. Shi ma gidan duk an farfashe shi ana aiki, domin kuɗin da Alhaji Aƙilu ya ba su miliyan 5-5 da su ya zo yana sake fasalin gidansa. Gashi Kabir ma ya bashi miliyan 10 a cikin 200 da Alhaji Aƙilu ya bashi. Sannan kuma yanzu Abdulaziz ya koma kasuwa gurin Kabir, don Kabir ɗin ne ya roƙe shi akan ya zo su yi kasuwanci a tare da shi da Munir. Saboda haka yanzu rayuwa ta yi wa Abdulaziz daɗi sosai, don har ya sayi mota ta miliyan 2. A can sama suka sami Mardiya matar Abdulaziz, don shi baya nan. Mardiya ta tsorata da ta ji cewa Murja ce, don da farko sam bata gane ta ba. Ta zuba mata ido cikin alajabi. Murja, da gaske ke ce? Hawaye ya zubo wa Murja, ta goge ta ce, ni ce Mardiya.
Na dawo cike da tarin wahala, ciwuka da nadama. Ko sau ɗaya ban taɓa ƙara jin daɗi a fitar da na yi ba. Na cuci kaina, dama ƙarshen alewa ƙasa. Mardiya ta ce, menene ya maida ki haka? Murja ta zayyana mata abin da ya faru. Ta ɗora da cewa, mun je gida Umma ta kore ni. Fata-fata har da ɗauko taɓarya ta biyo ni, shine na zo gun yaya bai jima da fita ba. Duk da cewa shi ma ɗin ban ga alamun sauƙi a gurinsa ba, ko zancenki baya so a yi masa. Sumayya ce kaɗai ke maganarki da fatan ta ganki. Da sauri Murja ta ce, na ga abubuwan mamaki da yawa kamar sauyawar gidanmu da kuma nan da na zo na ga ana ta aiki. Amma dai ina Sumayya, ko dai ta yi aure don ban ganta a gida ba. Mardiya ta yi murmushi duk da tana cike da fargabar sanar da ita Kabir Sumayya ta aura, ta ce, eh, Sumayya ta yi aure har ma ta haihu. Murja ta waro ido, yaushe, a ina take zaune? Imam ta aura ko? Shi ne yi wa Umma gyara ko? Ko kuma yaya Abdulaziz ne ya yi kuɗi? Mardiya ta ce, bari dai na kira miki Sumayyar ta zo za ki ji komai a bakinta. Nan nan Mardiya ta ɗau wayarta ta kira Sumayya ta sanar da ita ga Murja, har su sai da suka jiyo ihun Sumayya don sai da ta karɓa ta ji muryarta ma sannan ta gaskata ta ce ga ta nan zuwa. Murja ta yi shiru, Allah sarki Sumayya, tun asali ta san ita mai ƙaunarta ce, babu irin abin da bata yi wa Sumayya ba, amma duk da haka ita bata yi fushi da ita ba. Cikin abin da bai gaza minti 20 ba Sumayya ta yi fakin ɗin motarta a ƙofar gidan Yaya Abdulaziz. A lokacin Maimuna ta tafi gida, ta fito a sukwane, sanye take cikin wata irin doguwar riga mai azabar kyau. Fuskarta ta yi fresh sai wani irin fari mai ɗaukar hankali wanda yake na halitta ne, kuma ya haɗu da jin daɗi da hutu. Har wata 'yar ƙiba ta yi, ta zama babbar mace kamar wata ɗiyar Larabawa. Haka ta shiga gidan tana baza ido. A lokacin Murja na toilet tana wanka saboda tsamin da take yi, ga kayan jikinta sun yi dauɗa. Sumayya ta dubi Mardiya, wai dan Allah Anti Mardiya da gaske kike Anti Murja ce? Kada fa ki zolaye ni. Bata rufe baki ba Murja ta fito ta saka kayan Mardiyar. Wata atamfa sai dai sun yi mata yawa matuƙa, sai ta fito kamar wata almajira. Sumayya ta miƙe a tsorace tana ƙarewa Murja kallo, tana murza idonta don ta tabbatar ta gaskata cewa lallai wannan yayarta ce Murja tsaye a gabanta cikin muzantaccen yanayi. Ita ma Murjar daskarewa ta yi a tsaye cikin tsabar al'ajabin wai Sumayya ce ta dawo haka. Sumayya ce a wannan matakin rayuwar ta zamo babbar mace, ta zamto tamkar tsada. Da gudu Sumayya ta karasa ta rungumo ta tana cewa, Anti Murja daga ina kike haka? Me ya mayar da ke haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kika guje mu? Murja ta rintsa ido cikin jin azaba saboda rungumar bazata da Sumayya ta yi mata har famin hannunta ta motsa. Mardiya ta ce, Sumayya kula, Murja fa patient ce yanzu. Sumayya ta sake ta tana cewa, me ya same ki Anti Murja? Murja ta fara zubar da hawaye ta nemi guri ta zauna. Sumayya ma ta zauna a damanta. Murja ta dubi Sumayya da hawaye shaɓe-shaɓe ta ce, Sumayya, ni ce a wannan halin wanda na tabbata duk abin da ya same ni, ni na jawa kaina, na tafka babban kuskure a rayuwa. Cikinku babu wanda bai gayan gaskiya ba, amma na sa ƙafa na shure cikin zugar shaiɗan. Babu wanda ban sa hawaye ba cikinku, musamman mijina da mahaifiyata. Sumayya, ta yaya ba zan wulaƙanta ba? Ki kalli yadda rayuwa ta yi da ni cikin ɗan lokaci da na rabu da ku, na haɗu da masifin da ban taɓa tsammanin an halicce su a rayuwa ba. A nan ita ma ta zayyana mata duk abin da ya faru. Sumayya ta fara sharar ido tana duban Murja da kamar ba wadda ta sani ba. Abin da ta daɗe tana jiye mata kenan, amma idonta ya rufe. Ta ɗaura gaba da duk mai gaya mata gaskiya. Murja ta ci gaba da cewa, dama an ce jiki magayi, kuma wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Ba don Allah ya so ni ba da tuni an halaka ni. Na tafi da ɗimbin haƙƙinku, amma ki duba sanadin kuɓuta. Na haɗu da karaya, na haɗu da fyaɗen rashin imani. Sai ta fara shashshekar kuka ta ci gaba da cewa, bayan irin dukan da na sha a baya a gurin kishiya da kuma mashayin da na aura, tabbas na gano saɓawa iyaye da miji ba ƙaramar masifa ba ce. Sai yanzu na gano cewa Kabir na musamman ne, sauran masu kuɗi ba irin halayyansu ɗaya ba. Na cuci kaina, na zalunci kaina, ina cike da nadama. Na dawo domin in nemi afuwarku, ku yafe min in ƙarashe rayuwata tare da ku. Amma na zo Umma ta kore ni fata-fata, Har da taɓarya ta biyo mu. Da alama Umma tana cike da tsanata har yanzu. Ta kifa kanta a jikin Sumayya tana cewa, "Ki duba yadda kika koma Sumayya, saboda kyakkyawar zuciya da haƙurinki da kuma biyayya. Na san cewa dama Imam zai wadata ki da komai na rayuwa." Sumayya da Mardiya suka haɗa ido ba tare da sun ce komai ba. Sumayya ta ɗago ta tana cewa, "Umma za ta yafe miki, na san zafin abin ne ya taso mata da ta ganki, amma ki taho mu je yanzu." Murja za ta ce wani abu, Sumayya ta riƙo ta, "Ki zo mu je, insha Allahu za ta yafe miki." Sai ta miƙe, Mardiya ta ɗauko mata mayafi ta rako su waje. Murja ta zaro ido ganin Sumayya na buɗe mota ta ce, "Sumayya, har da mota gare ki?" Ita dai Sumayya sai ta kasa cewa komai. Mardiya ta ce, "Mijinta ne ya siya mata." A sanye Murja ta buɗe ta shiga, Sumayya ta ja su suka tafi. Umma na kicin ita da 'yar aikinta suna aikin girki. Suka yi sallama, Umma na amsawa cikin fara'a da cewa, "Sumayya, ke ce da ranar nan?" Ganin su tare da Murja sai ta tsuke fuska. Gami da zaro ido ta ce, "Gidanki ta tafi, wa ya gaya mata inda gidan yake?" Sumayya ta ce, "A'a Umma, gidan Yaya Abdulaziz ta je, shine Anti Mardiya ta yo min waya na zo." "Kuma shi Abdulaziz ɗin ya batta ta zauna masa a gida?" Umma ta sake faɗa a fusace. Sumayya ta ce, "A'a Umma, baya nan." Ta gyaɗa kai, "Yauwa, ni na san babu yadda za a yi ya aje wannan shaiɗaniyar." Sumayya ta ƙarasa da gudu ta rufe wa Umma baki yayin da Murja ta durƙushe ƙasa ta fara kuka. Sumayya ta ce, "Haba Umma, ban san ki da irin wannan zuciyar ta yi wa ɗan wani baki ba, balle ɗanki na cikinki." Da sauri Umma ta ce, "Wannan ai ko ban yi mata baki ba, ta yi wa kanta, don Allah ya san ta baƙanta min kuma tuntuni na cire ta a zuciyata. Ta fita daga sahun ‘'ya'yana da suka fito ta cikina. Murja ko ita kaɗai na haifa. Wallahi na sallama wa duniya ita. Balle ya azurta ni da ke Sumayya, ɗiyar da kika fi min ‘'ya'ya dubu, wadda har na mutu ba zan fasa roƙar miki gafarar Ubangiji da rahamarsa ba, tare da rayuwa mai cike da albarka." A raunane Sumayya ta ce, "Umma, don Allah ki kalli Murja a fatar idonki kawai za ki san cewa ta yi nadama kuma tana cike da ganin sakayya, ta zo ne don neman afuwa da gafararki. Ya kamata ki yafe mata ko ta sami salama." Umma ta ɗaga mata hannu, "Sumayya, kina da kima a idona kuma a kaf duniya babu abin da za ki nema na kasa yi miki shi, amma ki yi haƙuri, ba zan taɓa karɓar Murja a matsayin ‘ya ba kuma ba zan taɓa zama da ita ba. Ta je duniya can inda ta zaɓa ta ci gaba da rayuwarta." Jikin Sumayya har da na Murjar ya yi sanyi. Ita kanta Sumayya ba ta taɓa zaton fushin na Umma ya kai haka ba. Sai ta juya a sanye ta dawo gun Murja ta ce, "Shikenan, tashi mu je Anti Murja." Murja na hawaye ta dubi Umma ta ce, "Na ji Umma, zan tafi in ƙyale ki tun da ba kya son zaman, amma ki yi wa Allah ki yafe min abin da na yi miki, in tafi cike da farin cikin na samu yafiya daga gare ki." Umma ta dalla mata harara ta ɗauke kai. Sumayya ta ɗago ta za su fice, Umma ta ce, "Sumayya, kada ki sake ki kai ta gidanki, sam ban amince ba, don kin san a yanzu babu wadda Kabir ya tsana sama da Murja." Murja ta waro ido waje, bata san sanda ta ce, "Umma, me ya haɗa Sumayya da Kabir a gida ɗaya?" Umma ta yi wani murmushi ta ce, "Auren ta yi a ranar da kika sa ya sake ki. Yana gadon asibiti a ranar na bashi Sumayya, kuma cikin sati guda aka ɗaura auren su. Har ga su yanzu da yarinya. Duk wani matsayi da kike ganin Sumayya da mu kanmu shine ya kai mu da taimakon Ubangiji da ya ninka masa arzikinsa." Hakika ba don Murja a jikin bango take ba, da babu abin da zai hana ta kifawa, amma ta yi suman tsaye, ƙwaƙwalwarta na tariyo mata maganganun Umma. Kabir ne ya auri ƙanwarta Sumayya har ma sun haihu. Arzikin Kabir ya dawo har ya fi na da, shi ne ya siya wa Sumayya mota ya mayar da ita ajin farko. Kinan ma shi ne ya gyara wa Umma gida har da 'yar aiki. Babu ko tantama Kabir ya fi gaban haka in dai yana da shi. Allah hakimu, garin yaya hakan ta faru? Wasu zafafan hawaye masu ƙuna suka rinka shatatowa kamar an saki famfo. Ta ɗago tana kallon Sumayya wadda ta yi ƙasa da kanta ba ta son su haɗa ido. Da hawayen da rawar murya ta ce, "Kun dace da juna, na yi miki murna Sumayya." Sai ta fice da sauri. Sumayyar ma ta rufa mata baya a cikin mota ta tadda ita ta ce, "Mu koma gidan Yaya Abdulaziz in roƙe shi ya riƙe ki kafin Umma ta sauko." Ita dai Murja babu baki. Ba abin da ke amsa kuwa cikin kunnenta sai maganar Umma, Kabir ne mijin Sumayya.
Suna tsayawa ko shiga ba su yi ba, Abdulaziz ya fito domin suna fita ɗazu ya shigo. Mardiya ta bayyana masa komai. Don haka da ya ji mota ya tsammaci su ne, to ganin Sumayya ya sa ya sassauta fuska. Murja ta durƙusa za ta gaida shi, ya buga mata tsawa. Kada ki kuskura in ƙara ganin ƙafarki a gidana, in ba haka ba wallahi sai na kasassara ki, ‘'yar banza mara albarka. Bayan kin gama ci mana mutunci a idon duniya, kin kusa kashe mana uwa da baƙin cikinki. Sai da duniya ta ci ubanki za ki kwaso jiki ki dawo, to wallahi bai ki isa ba, kin yi kaɗan. Ban so na ganki a haka ba, na so a ce bara na ganki kina yi a titi. Subhanallahi, haba yaya, in rai ya ɓaci hankali bai kamata ya gushe ba, hannunka baya rubewa ka yanke ka jefar. Sumayya ta faɗa da sauri. Shi ma ya katse ta da sauri. Sau nawa za ka je ka biya kuɗi a cire ma, sai dai idan bai ishe ka da ciwo ba. Saboda haka ina son ki, ina girmama ki duk da kasancewarki ƙaramar mu, amma kada ki zo min da abin da ba zan iya yi miki ba. Ki fice min da wannan yarinyar a cikin gidan nan, da a ce ita kaɗai ta zo, da da duka zan raka ta wallahi. Banda gursheƙen kuka babu abin da Murja ke yi, ita kam ta shiga ukunta, kowa ya tsane ta, gudunta suke. Sumayya ta ɗago ta suka nufi mota, ta shiga ta kunna suka juya. Zuwa yanzu ita ma Sumayya kanta ya fara caji. Ba ta yi tsammanin haka ba, duk da cewa Murja ta aikata musu babban laifi, gashi Umma ta yi mata gargaɗi da cewa kada ta kai ta gidanta, kuma ba za ta iya tsallake maganarta ba. Suna ta tafiya, Maimuna ta ce su sauke ta a hanya don ta wuce gida, duk abin da ake ciki za ta kira waya. Murja dai na kuka zuwa can ta ga tafiyar ta yi yawa ta ce, Sumayya, kada ki manta da maganar Umma, ta ce kada ki kai ni gidanki, ni ma kuma ba zan taɓa iya zuwa ba. Ban san da wani ido zan kalli Kabir a matsayin mijinki ba, duk da ina so in nemi gafararsa, ki nemi guri kawai ki ajiye ni. Sumayya ta ce zan kai ki gidan wata maƙociyata ne, mijinta baya gari, ki kwana biyu zan san yadda zan yi zuciyar Umma ta sako, har ma da yaya Abdulaziz yanzu suna cikin fushi ne. Kamar yadda Sumayya ta tsara, ta kai Murja gidan Binta maƙociyarta, kuma ta karɓe ta hannu biyu don suna mutunci sosai da Sumayya. Kasancewar Kabir ya fi mijinta hali kuma suna taimaka musu sosai. Murja ta zauna a rakuɓe cikin ɗarɗar da fargaba ga ɗimbin da na sani wanda ta san har ta mutu ba za ta daina ba. Ta yi rashin da har abada ba za ta iya maye gurbinsa ba. Ƙanwarta ta tsinci dami a kala. Da dare Sumayya ta ƙirgo abinci kala-kala ta kawo musu, ta taho da Khalid da Kairat ƙarama. Murja ta haɗa su duka ta rungume tana sheshsheƙa. Gabaki ɗaya Khalid ya mance da ita don da ƙyar ma ya yarda da ita. A nan ma sai da ta zubar da hawaye don komai ya faru ita ta jawo. Ita ce ta guje su. A lokacin kewar rashin ɗiyar ta Kairat ya dawo mata sabo. Yarinya ƙarama amma har da ita a cikin masu gaya mata gaskiya. Ta rungume Kairat ɗin Sumayya kyakkyawa mai kama da uwarta. Sai bayan isha'i ta yi musu sallama ta koma. Ta so ta bar mata Khalid a wajenta su kwana, amma Fafur ya ƙi yadda. Don ranar Murja ba ta ga bacci ba sai tunani da kuka da suka kawo mata ziyara. To Sumayya ta kai kwana 3 tana Zariya gun Umma da Yaya. Tana roƙonsu kafin ta shawo kan Umma da ƙyar, shi ma saboda nauyin Sumayya da kuma alƙawarin da ta ɗauka na za ta yi mata ko me ta nema. Cikin tsananin farin ciki ta dawo gida, ta shiga gidan Binta ta ce Murja ta shirya, Umma ta sauko, har ma ta ce ta dawo gidan. Murja ta yi matuƙar farin ciki da yake Kabir na gida. A ranar Sumayya ta fayyace masa komai, ya yi shiru cikin aikin tunani. Don haƙiƙa shi ma yana cike da fushi da Murja, sai dai shi zuciyarsa ba ta da riƙo, ba ta fiye fushi ba, kuma ko don alfarmar salihar matarsa da kuma Khalid ya yafe ma Murja. Don haka ya ce su je gidan ita da Murjar, zai zo ya same su. Duka sun haɗu har da ya Abdulaziz. Duk yadda Murja ta zaci sauƙi ba haka ba ne. Ta lura dai Umma ta yafe mata ne don alfarmar ƙanwarta, domin ko da ta durƙusa a gabanta tana neman yafiyar bata kalle ta ba, ta ce na yafe miki, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Shi ma Abdulaziz cewa ya kawai Allah ya yafe mu, ke kuma Sumayya Allah ya miki albarka. Duk da hakan da ya Murja ta gode kuma ta ji daɗi matuƙa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce wa Kabir ya yafe mata abinta ta yi masa, sharrin shaiɗan ne. Domin tun kallo ɗaya da ta yi masa ta ji ya bala'in yi mata kwarjini. Tabbas ya fi da komai kyau, kwarjini, haiba da kamala. Ga wani hutu zane raɗau a kan fatarsa. Sai dai wani miki da ke can ƙasan zuciyarta na tasowa.
Ta cuci kanta cutar da har abada ba za ta bar kokawa rashinta ba. Shi ma ɗin tun da ya zauna kallon ta yake yi cikin al'ajabin wai wannan Murja ce ta zamto haka, duk ta fice a kamanninta. A take ce, babu komai Murja, na yafe miki tuntuni, Allah ya yafe mu ga baki ɗaya. Aka yi addu'a aka tashi. Zaman Umma da Murja ba yabo ba fallasa, don Umma ba ta sakin jiki da ita sam, amma Murja na iyaka ƙoƙarinta na ganin ta kyautata wa Umma. Da yawan ayyuka ita ce ke yi, don cewa ta yi ma mai aikin ta daina zuwa. Umma ta ce a'a, ai ita ma mai aikin tana jin daɗin aikin domin a nan ɗin take samun ta ci ta sha har ma ta kai wa iyayenta. Duk da haka Murja ta aje son jiki, ko ɗauke tsinke ba ta bari ta yi. To wannan ya fara sako da fushin Umma akan Murja. Ko da ma can ba yadda za a yi ka haifi ɗa kuma ka ƙi shi, sai dai ka ƙi mugun halinsa. To amma yanzu ta lura da gaske Murja ta gane kuranta, biyayya take mata sosai. Sai Umma ta fara sakewa da ita suna hira, inda a nan Murja ke fayyace mata duk irin abin da ya faru da ita. Ita ma Umman ta sanar da ita duk abin da ya faru bayan bata nan, har da silar dawowar arzikin Kabiru. Ita kam da an yi zancen Kabiru sai kuka saboda takaicin rashin da ta yi wa kanta. Hakika wannan abu ba zai goge ba tsawon rayuwarta. Da ta yi haƙuri, ta yarda da ƙaddara, ta rungumi mijinta mai sonta da ƙaunarta, da yanzu ta dawo matsayin da ya fi wanda suke a da. A daren da suka zo kwana ta yi tana juyi da tuno kalaman Kabir a gare ta na nasiha, tausasawa da ban haƙuri, amma duk banza ta ɗauke su a jahilcinta. Tunda Kabir ya bari dama ta kubce masa ya talauce, ba zai taɓa dawowa kamar da ba. Ta manta da Allah na nan kuma shi ake kaiwa kuka. Sumaya ta yi mata siyayyar kaya sosai na kwalliya zuwa na amfani wanda Kabir ne ya bata kuɗin ta kawo mata. Murja ta rinƙa kallon Sumaya da kayan hawaye na zubo mata. Idan tana irin wannan tana sa Sumayya a cikin jin nauyinta domin ta san abin da yayarta ke kokawa. To amma ya aka iya da ƙaddarar Ubangiji? Kin gama caɓawa da mijin gaske irin wanda suke wahala a wannan zamanin, shi ma kuma ya dace da mace ta gari. Na ji duk irin abin da ya faru tun a farkon aurenku da irin rayuwa da kuka yi a gidansu. Allah ya baku zaman lafiya, Sumayya ta kasa amsawa. Wata ranar Alhamis da daddare Kabir ya dawo gida, Sumayya ta lura yanayinsa ya canja. Sai da suka yi shiri suka kwanta sannan take tambayarsa, Abban Khalid, na lura kamar kana tare da damuwa. Kabir ya ja dogon numfashi ya ce, wallahi Sumayya, ɗazu muka haɗu da wani abokin Usman yake cewa bai ganna a asibiti gurin Usman ɗin ba. Na sha mamaki na ce asibiti kuma mai ya same shi? Ya ce wai ai satinsa wajen 6 a asibitin, 'yan fashi suka shiga gidansa, ya nasu kuɗi. Shi ne suka harbe shi a cinya kuma suka kwashe kuɗi suka gudu. Sam ba mu da labari, don da a ce su Hajiya sun sani za su sanar da ni. Sumai ta ce, subhanallahi, Allah ya sawaƙe, amma ka je asibitin ko? Ya ce a'a, ai dare yayi, duk da Usman ya aikata mana abubuwa da dama, ɗan uwanmu ne, dole babu yadda za mu yi da shi. Insha Allahu gobe zan je ya gayan asibitin. Ta ce ya kamata kam, Allah ya bashi lafiya. Washe gari Kabir na fita asibitin ya wuce inda ya sami Usman cikin wani irin yanayi. Wani yaronsa ne da matarsa suke jinyarsa, duk da yana cike da fushi da yaron kuma ya kasa manci abin da ya masa, amma ya tausasa masa. Usman ya yi laushi ya rame sai ido kwala-kwala. Kabir na shigowa ya ce, Yaya Kabir, ashe za ku zo guri na tsawon lokacin nan? Kabir ya zauna yana cewa, aini sai jiya na sami labarin abin. Allah ya sawaƙe, an ce ‘yan fashi suka shiga muku gida. Usman na goge ido ya ce, su ne wallahi yaya, kuma na tabbata makiyana ne suka turo su. Don ranar da na shigo da kuɗi biliyan 2 a buhuhuna da niyyar washe gari in je banki, suka zo suka ce in ba su, akan na yi musu suka harbe ni a cinya, na faɗi na sume, suka kwashe kuɗin suka gudu. Sun taƙaita ni yaya, gashi na samu matsala a kafata, ga hawan jini da aka ce ya same ni farat ɗaya. Ashe haka maƙiya suke? Kabir, ashe haka asara take? Sai ya fara kuka. Kabir ya ce, haƙuri ake yi, ai ko masu waye kansu suka yi wa, sannan ka yarda da ƙaddara, kada ka sanya wa kanka damuwa. Ciwuka su shige ka. Cikar imanin mumini yarda da ƙaddara, Allah ya kiyaye gaba. Zuma ya ce amin yaya Kabir, na yi mamaki da ka zo inda nake, na amince zuciyarka daban ce, na yi ma butulci amma baka ƙi ni ba.
Duk da cewa na ji labari a yanzu Allah ya dawo maka da arzikinka. Kabir ya ce, ka bar tuno abin da ya wuce, ni kam yanzu alhamdulillahi. Sai miƙe yana cewa, akwai abin da kuke buƙata ne? Usman ya ce, a'a yaya, na gode ƙwarai da zuwan da kai. Na aika wasu Hajiya da anti amma ba su zo ba, ko ba a sanar da su ba ne? Kabir ya ce, ina zaton ba su sani ba, da tuntuni sun sanar da ni, amma zan sanar da su, Allah ya sauwaƙe. Ya juya ya fice. Usman ya bi shi da kallo cikin al'ajabin yadda ya ga Kabir har ya fara aje wata teɓa ta hutu da tsabar jin daɗi. Ya yi sa'a Anti Na'ima na gurin Hajiya suna tattaunawa a game da bikin Bashir ɗan Anti Na'iman da ya taso. Abin da ya bashi mamaki, ko da ya sanar da su abin da ya faru da Usman, sai ya ga ko a jikinsu. Anti Na'ima ta ce, ai tuntuni muka sani, to sai me, ina ruwanmu, Allah ya ƙara, kaɗan ma ya fara gani. Ya kalli Hajiya, ke ma kin sani? Ta ce, ƙwarai kuwa, kamar yadda ya banzatar da mu, ya ware kansa daga cikinmu, ya cire mu a cikin ahalinsa, damuwarmu da matsalarmu ba ta shafe shi ba, shi yasa mu ma muka watsar da shi. Abin da ya shafe shi da matsalarsa ya je matarsa da waɗanda ya riƙa a matsayin mutane sai su kula da shi. Na so sanar da kai, Na'ima ta ce, kada na sanar da kai. Ya girgiza kai, Hajiya mu yi haƙuri, mu zamto masu rama alkhairi da sharri, kuma mu zamo masu yafiya. Duk wanda ya yi wa wani, kansa ya yi wa. Kada mu yi murna da baƙin cikin ɗan uwanmu. Baki ga yadda Usman ya jame ba, an ce ma wai ya sami matsala a kafar saboda cinya ce. Anti Na'ima ta waro ido, wai zuwa kai wajensa? Ya ce, e mana, sai ta hau salati. Lallai Kabir ka zama sauna. Usman yanzu shine abin ka je ka duba? Duk ka manta irin rashin mutuncin da ya shuka maka a baya? Kai ka kwanta asibiti, matarka ta kwanta, ‘ya'yanka suka kwanta duka lokaci guda har Kairat ta rasu, amma Usman bai leƙo ka ba, balle a sa ran zai ba da taimako. Gaskiya baka taɓa ɓata min rai irin na yau ba. Kabir ya ce, ki haƙuri Anti Na'ima, duka duniyan nan guda nawa take, idan mutum na tuno ɓacin ran ba zai yi aikin alkhairi ba. Yanzu da na je da me na ragu, sai ma kunya da ya ji. Ni ma ina sane da abubuwan da ya min, amma abin da nake dubawa, Allah ya dube ni ya kawo min ɗaukinsa, me zai sa in butulce? Sai in yi godiya, in yi koyi da halayen babban masoyinsa. Kuma don Allah ku cire komai a ranku, wallahi yanzu ya fara nadama sosai. Anti Na'ima ta yi tsaki, bai ma yi nadama ba sai nan gaba. Ba dai shi giyar kuɗi na ɗibarsa ya zama ɗan iska ba, zai gani. Hajiya ta ce, a to duniya ce, gashi nan gata za ta koyar da shi hankali. Duk yadda ya so ya taushe su sam sun ƙi, musamman Anti Na'ima da tafi zafi. A nan kuma yake sanar da su labarin dawowar Murja. Anti Na'ima ta sheƙe da dariya bayan gama jin duk abin da ya faru da ita, ta ce, Masha Allah, ai shi Allah ba azzalumin sarki ba ne, ‘yar banza. Na so a ce an yanke kan a can, shaiɗaniya butulu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.